Cewa a'a, itrati ɗin nan ba ana nufin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko jikokinsa ko iyalan Hassan da Husaini ko makamantan wannan. Ina ganin wannan za mu iya fadawa cikin wani abu da zan iya kira ni kuma tanassub.
To kaga wannan magana ta kakar makalla.
Na'am.
Ni gari ka na fara jinta.
Allahu akbar, cewa mene?
Cewa ahli sunna kamar suna da kusuri wajen bayani ko kuma ba wani abu makamancin haka.
Wasu fa, akramakallah, wasu fa nace.
To ai malam, in ka ce ahli sunna, in aka ce ahli sunna kai tsaye malam, ba mutum ba ne ahli sunna.
Na'am.
Manhaji ne shine sunnar.
Na'am.
Da haka idan mutum shi ya saba ma manhajin, to ya tashi daga ahli sunna.
To wannan gaskiya ne, haka ya kamata.
Haka shi ko manhaji shekara 1000 in za a zo, in yana nan akan yanda yake ba zai canza ba. To manhajin ahli sunna malam, wannan fahimta ya kamata mu gyara ta malam.
wannan gaskiya ne, amma A'a, akramakallah, ai ba zan faɗa haka akan manhajin
ahli sunna ba. Shiru ne kai bayani.
Eh.
Shiru ne kai bayani.
To ka ci gaba.
Kaga manhajin ahli sunna bai ɓoye ma daraja Sayyidina Ali daraja ko guda ɗaya ba, man kaba wala daraja. Shi yasa kullun tahaddin da nake ma shi'a, kullun ina tahaddi ga shi'a cewa idan akwai wata falala da Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake da ita, ko Al-Hasan radiyallahu anhu, ko Sayyidina Husayn, ko na Fatima radiyallahu anha, ko Zainab, ko Ummu Kulsum radiyallahu anhu na jami'an, wanda ahli sunna suka ɓoye, shi'a suka san da ita, wallahi in suka ba mu za mu yaɗa mutane cewa mun yi kuskure, ga daidai daga wajen shi'a ya zo. Duk littattafan ahli sunna a cikin kutub namu na sunna cike suke da fada'il din Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ka san wannan malam. Cike suke da bayani akan dukkanin sauran gidan iyalan Sayyidina Ali, babu kuma wanda aka ɓoye. Duk wani hadisi da ya inganta akan falalar su, ahli sunna ba su ɓoye ba. Ba dare ba rana kuma karantar da shi suke. Kuma ban san malamin da ya zo karantar da nassi na hadisin Sayyidina Ali ko sauran fada'il na Ahlul Bait ya tsallake ba domin gudun kar a ce mai dan shi'a ba. Bal mu kullum muke cewa Najeriya ƙasa ce wadda take tafiya akan soyayya ga Ahlul Baiti, domin ƙasar Laraba ba mu ga suna sa Alhassan da Husaini ba dan an haifi tagwaye. Soyayyar Ahlus sunna a Najeriya yasa suke sa Alhassan da Husaini da ƴan tagwayensu. Soyayyar suke sa mana na Fatima suna, soyayyar suke sa ma Sayyidina Ali suna daban-daban. Kuma kafin shi'a ta zo Najeriya suna ce a Najeriya. Dan shi'a nan ta kwanan ce muka santa.
Haka ne.
Kaga kenan Ahlus sunna sun daɗe suna bayani akan fada'il na waɗannan sahabbai na gidan Sayyidina Aliyu. Wannan yasa Ahlus sunna ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Da haka ni a fahimta ta, in aka zargi Ahlus sunna da cewa suna tsoron ko a fito da wata falala ko ana tsoron mutum ta shayyu, ba a masu Ahlus sunna adalci mala.
A kan Allah, don Allah, don Allah, to ina zuwa, ina zuwa. Gaskiyan magana ba cewa ne Ahlus sunna ba, cewa ne wasu daga cikin malamanmu na Ahlus sunna, abin da na faɗa kenan.
Mala, akwai
Ya kamata suna nan da yawa akan wakalla, ba na son jayayya.
In ka bani guda malam, zaka ji malam, in ka bani ɗaya, wa rabbul ka'aba sai na samu malamin na mai tattaki na gaya mai gaskiya.
To Allah ya saka maka da alkhairi.
Aikin mu
Allah ya saka maka da alkhairi.
Kowa ya kuskure in a cikin
To Allah ya saka da alkhairi. Amma yanzu haka gashi ina karantawa a wani waje daga cikin littafai a itrati a hadisul itra yana nufin a Aliyun wa Fatimatun wa abna'uhuma alaihimus salam. Walidha kana sallallahu alaihi wasallam fi bayani fi ginan an bayanihi ma da sauransu kaza kaza, wannan marja'in na Ahlus sunna ne.
Wannan littafi ne
Ya kawo maganan Ibn al-Asir a cewa da Ibn al-Arabi cewa aka ce al-itratu ana nufin waladur rajuli wa dhurriyyatuhu min sulbihi. To da aka itratun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam waladu Fatimah al-Batul alaiha salam. A wannan littafin da yake kawai na buɗe ne a intanet ina karantawa, amma a unwanin ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, driving nake yi, driving nake har yanzu.
ma'azur,
Unwanin shi shine hadithu saqalain wa ma'ana al-itrati fi turuq ahli sunna. Website din shine mahdiyun.org. Hadithu saqalain, hadithu saqalain wa ma'ana al-itrati fi turuq ahli sunna. Kila in wannan a.
Zai baka. Ban sani ba, saboda ba kamar yadda na ce ba, ina driving ne kawai na buɗe rabbit. Zai yi rabbit ɗin na 'yan Shi'a ne, zai yi na 'yan sunna ne.
Allah su malai gane kenan.
Wannan baka bukatan faɗin in gane, dole ne in gane ai, tunda rabbit ne kawai na buɗe, ba littafi na ɗauko ba. To haka in ka duba, idan maganan yana da asali fa lillahi, bai da asali kamar yadda na faɗi, in na tsaya insha Allah ban san mahallin niza ɗin naka ba. Idan
Mahallin niza ɗin malam suna da yawa, amma ka san wannan kawai mufaji'a ce muke magana haka. Ni ma daga gona na fito kawai sai abin ya faɗo min, saboda jiya na kira ka da dare bayan ƙarfe 10 a kashe, to sai in ce kila malam ya kwanta. To amma da ina dawa da gona yanzu ina zaune, da yake abin ya ta damu ya tun shekaran jiya. To sai na ce bari in kira ka in ji abin da za mu yi da malam shine malam ya bani lokacin da yake da shi insha Allah ta'ala, ko mu shafa hakan ne mu haɗu da malam in zo ko Abuja ko nan jami'a, mu haɗu da malam mu tattauna akan wannan masailin da malam ya kawo, saboda muna da lajina ta difa an ahli an sahaba wa Ahlul Bait al athhar.
Masha Allah, Allah ya saka muku
An ɗauki wannan maganar taka a matsayin abin da za a tattauna kuma a yi lakcoci a kanta. Zaka nace bari in fara tattaunawa da kai domin in ji menene uzurin malam.
A taƙaice
Sannan shi ne zai bayar damar
a taƙaice abinda akramaka Allah, abinda kuka ji a wajena shine mawkifi na lekcoci da sauransu, kuma Allah Ubangiji ya albarka ya bada nasara a ciki ya sa a dace. Abinda ka ji a wajena shine fahimta na, shine mawkifi na. Idan kana son ka zo wajena don ƙara tattaunawa ko don ƙarin istibiyan ko wani abu, alfu marhab, ina maraba da kai. Amma cewa magana ta ko za ta ɗauki, za ta yi iham ko za ta taimaki wasu ko kaza, Allah ya san abin da ya tsanai. Kuma da yake ka'idar magana shine kai dai ka tabbatar abin da ka faɗi ka gina shi akan dogara da hujjojin da ka san su, kuma sannan ka yi don Allah. Ba ka nemi yardan.
Wannan shine al'asul malam, kuma muna kyauta maka zato wataƙila kan
To alhamdulillah, to na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah
ta'ala. Duk lokacin da kake da lokaci ina maraba da kai yau da daddare ƙarfe 10 zuwa sama, in dai tattaunawa ba zai wuce minti 30 ba, ina maraba, za ka iya kira a waya mu yi magana.
Malish, insha Allah ta'ala sau hawi.
Allah ya kai mu, Allah ya kai mu ƙarfe 10 zuwa 10:30 kafin sha. Cewa.